Ko dai ɗan luwaɗi ne, ko kuma ɗan ƙungiyar nan ne na masu zina da matan aure. Amma duk wanda yake ganin cewa ni ɗan luwaɗi ne kuma ya yi shiru ya rufa min asiri, in dai ɗan garin Birnin Kebbi ne, Allah tsine maka albarka. Gaskiya abin da ake jifa na da shi na sharri game da zancen luwaɗi. Wani hanya ne wannan? Ana maganan aikata luwaɗi da su. Wallahi 'yan luwaɗi suna da ƙungiya mai mugun ƙarfi. Sunana Isyaku Garba Zuru, mawallafin shafin labarai na isyaku.com da nake watsa labarai a nan cikin garin Birnin Kebbi. Bayan na yi shawara da iyalina da 'yan uwana da malamaina na addini waɗanda ke lura da ni harkokin addini da kuma 'yan uwa da abokan arziki, ya zama wajibi in fito in yi wa duniya bayani gaskiya abin da ake jifa na da shi na sharri game da zancen luwaɗi. Gaskiyar lamari shine duk wayannan mutane da na ambata da kuma jama'a al'umma musulmi, kuna da haƙƙin kusan shin wannan abin da ake jifa na da shi gaskiya ne ko sharri ne irin na rayuwa a tsarin bil'adama. To gaskiya abin da ya faru shine wannan lamari yana da ainihin madogara da abin da ya faru a 1984 zuwa 1988 a nan cikin garin Birnin Kebbi. A iya rayuwata, yawo da na yi na aikin gwamnatin tarayya har zuwa lokacin da na yi ritaya na dawo nan jihata a jihar Kebbi, kuma na zauna a nan garin Birnin Kebbi, babban birnin jihata, babu inda aka taɓa jifa na da wani zargi ko kuma wata kalma ko wani abu da ya shafi harkar luwaɗi. Amma a nan Birnin Kebbi ne aka yi wannan. Saboda haka a 1984 zuwa 1988 a nan cikin garin Birnin Kebbi, a lokacin da mahaifina yana barikin soja kafin shi ritaya, ni kuma ina makaranta Haliru Abdu a secondary school da ke nan garin Birnin Kebbi, sai ya zan an samu wani yanayi a cikin bariki wannan lokacin, barikin soja. Ma'ana akwai zargin an ɓata wasu yara ta hanyar da bai dace ba. Wani hanya ne wannan? Ana maganan aikata luwaɗi da su. Wannan lamari hukumar leƙen asiri, sashen hukumar leƙen asiri na sojoji a cikin barikin suka gano wannan, wanda ya zama barazana ga zamantakewa a wancan lokaci din. To kafin abin ya lalace ko ya wuce misali, a cikin hikima irin nasu, a lokacin da ina makaranta secondary school, uku daga cikinmu, ma'ana ɗiyan sojoji a wancan lokacin, ni ina Haliru Abdu a wancan lokaci, tare da sauran aka ɗauko mu, an zo da mu nan cikin bariki, an kiro mu muka dawo, sai aka ba mu shawarwari, aka kuma gaya mana abin da ake son a yi. Wato za mu taimaka ma ainihin wannan sashe ɗin, wannan department ɗin, wajen tattara bayanai da wasu ayyukan sirri, wato military intelligence kenan a wancan lokacin a cikin barikin ɗin. To saboda haka abin da suka lura da mu a wannan lokacin, an zaƙulo mu ne saboda ainihin ƙwazo da kuma ƙoƙarinmu a ɓangaren karatu da kuma ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren zamantakewa a wancan lokaci, kamar yadda suka faɗa. Saboda haka ba ni kaɗai ba ne aka jawo cikin wannan lamari na tattara bayanai. Daga baya mun zo mun gano cewa akwai waɗanda aka jawo su suma ciki daga Government Science Secondary School Birnin Kebbi, wadda take Nagari College yanzu, saboda su ne makarantun kwana da ake da su lokacin a cikin garin Birnin Kebbi. To saboda haka su waɗancan mutanen ɗin, su 'yan luwaɗin, sun yi ba da ƙarfi ne ga makarantun kwana, saboda lokacin da ainihin term ya kai ƙarshe, zangon karatu ya kai tsakiya ko kusan ƙarshe, to za ka ga cewa ɗalibai kuɗin da aka ba su daga wurin iyayensu a gida, kuɗin ya yi ƙasa. Saboda haka suna neman agaji. To sai suke amfani da wannan dama suke cutar da ɗiyan mutane, suke koya musu wannan. Yanzu a ainihin harkar da ya shafi su ɗiyan sojoji, sojoji sun jawo mu ciki, sashen hukumar leƙen asirin soja ta jawo mu ciki, military intelligence. Menene aikinmu? Sai aka koyar da mu, aka ba mu code of operation. Na farko dai su suka koyar da mu a cikin wannan barikin ɗin, suka tsara mana yadda za mu tafiyar da ayyukanmu.
Ayyukanmu shine infiltration, target infiltration. Mu shiga cikin ainihin al'umma, mu gano tsakanin mu ɗalibai su wane ne ke wannan aikin. In muka gano su, sai mu gano su wane ne uwayen gidansu. In muka gano uwayen gidansu, sai mu shige su ta hanyar harkar leƙen asiri, ta hanyar sirri, mu gano uwayen gidansu. Su uwayen gidansu, mu gano su waye abokansu, abokan uwayen gidansu, su kuma waye uwayen gidansu. Idan muka tattara wannan bayanai, muka haɗa komai, to sai mu kai ma hukumar soja. Abu ne da bai karewa rana guda, daki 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 haka suka tsara mana operation din, phase by phase, step by step, ko muka tafiyar da su. An kai lokacin da aka bani ma jagoranci na wannan squad din gaba daya, a yadda suka faɗa a wancan lokaci, saboda ƙwazo na wajen haɗa bayanai da kuma rubuta bayanan da kuma ainihin furta kalamai, that is defense, oral defense, ka yi bayani na baki wurin kare abin da ka rubuta. Sun ce a wannan lokaci ina ɗaya daga cikin waɗanda muke kokari, nake kokari sosai akan haka. Saboda haka aka bani jagorancin wannan lamari a makaranta. A wancan lokaci sun yi la'akari da, na farko dai, ina ɗaya daga cikin, tun ina aji ɗaya, ina ɗaya daga cikin waɗanda muke karanta labarai a assembly lokacin nan a gaban ɗalibai ɗaruruwa a Haliru Abdu, kuma gaban malamai da school authority. To saboda haka muna kuma kasance cikin waɗanda ke wakiltar makaranta a ɓangaren ilimi, ɓangaren gardama na ilimi, debate, ɓangaren quiz, ɓangaren Boy Scout. Amma Boy Scout an samu ne bisa wani dalili. Dalili a nan gurin shine su hukumar soja suka tsara mana mu shiga ainihin Boy Scout din. Shiga wannan Boy Scout din yana nuhin mu samu kariya na kaki. Ainihin suna da drill wanda yake kama da soja, horo kenan kama da soja. Saboda Boy Scout, in ka san abin da ake da Boy Scout, kai ko agaji ma a zamani, ai kuna da, suna da drill kamar soja soja, saboda suna fareti, suna salute, suna abin nan. To saboda haka muna buƙatar wannan kariya. Ta wannan bangaren kuma muka yi forming, suka koyar da mu, suka jagorance mu akan in yi forming abin da ake cewa zebra patrol, saboda ita scout takan tahi ne da ainihin runduna runduna nata, sashe sashe, ana ce musu patrol ƙarƙashin troop. To saboda haka akwai irin su Eagle Patrol, irin su Scorpion Patrol da dai sauransu. Amma sai muka forming zebra patrol. Zebra, ban san da ake kiran zebra ba, wata dabba ce mai kama da doki ko jaki, amma tana da kala fari da baki, fari da baki. Wannan kala fari da baki shina nuhin ainihin bakin nan yana nuhin a gano mugun aiki, don shi mugun aiki a koda yaushe yana ɗauke da kala baki ko ja. Sa'an nan kuma a gano farin nan yana nuhin a warware wannan bakin, shi zama alkhairi, shi zama fari. Ma'anan zebra patrol ɗin kenan. Sannu a hankali zebra patrol ɗin nan, sanda muka kasance mu ne zalla a ciki waɗanda ke da wannan horo ɗin. To saboda haka a garin Birnin Kebbi, sako-sako, lungu-lungu, babu inda ni Ishaka ban shiga ba na gano inda ɗan luwaɗi yake. Ya Allah, ko shi ne mai aikata luwaɗin, ko yara da ake aikata luwaɗi da su, ko wani tsari wanda yake a koma bayan tunanin bil'adama, ma'ana amfani da ainihin luwaɗin saboda wasu abubuwa da ya shahi sihiri, tsahi ko wani abu makamanci haka domin neman duniya. To saboda haka ina da cikakkun bayanai game da wannan tun muna makaranta na sakandare. Inda ainihin matsala shike shine wasu daga cikin waɗannan mutane ko yara waɗanda ainihin bincikenmu ko ainihin aikinmu na leƙen asiri ya ratsa ya shahi, ko dai uwayensu ko kawunansu ko yannansu ko su kansu ko 'yan uwansu ko surukansu ko wani abu da shafi haka, amma a garin Birnin Kebbi sai suka yi amfani da wannan dama, saboda abu ne da yake wani lokacin sai an to mun ba da defense, sai mun to mun ba da hujjoji, an gan mu, an gan fuskokinmu, wasu suna ganin mun ci amanarsu ko kuma musu ba daidai ba, saboda mun ba da shaida akan wasu abubuwa. Kuma bayanan nan, abin da ya sa muka fitar da bayanai tun lokacin da na yau ritaya na dawo garin Birnin Kebbi na zauna, ake ta jihwana da kalamai na luwaɗi, saboda su waɗannan da.
Da muka yi aiki a kansu, bayan da na yi ritayan dawo, suna ganin cewa na zama barazana gare su. Suna ganin kamar wancan tsohon aikin shine ake ciki har yanzu. To ba haka bane. Bayan da muka gama secondary school, kahin ma mu gama secondary school, shekaru 2 kahin mu gama secondary school, lokacin nan ana abin da ake cewa disengagement, saboda a baka dama na ka fuskanci karatunka. Amma ku da muka yi makarantar Haliru Abdu tare da ku, za ku sani, za ku faɗi gaskiya tsakani da Allah. Shin a ɓangaren ilimi ku aka sani makaranta ko mu? Mutane irin su Yusuf Buhari, head boy ɗinmu ne, yana Sokoto yanzu, yana ganin lecturer ne. Mutane irin su Abubakar Mande, lauya ne yanzu nan, yana Kebbi Ministry of Justice. Mutane irin su Isiyaku Garba Zuru, ni ne, da mutane irin su marigayi Aminu Garba Zuru, yayana, da mutane irin su Andrew Onufe. Ina ganin mu da muka jagoranci wannan makarantar ɗaya ta ɓangaren ilimi. To saboda haka, domin kun jefe ni yanzu da kalamai na luwaɗi akan abin da nake da hujja akan 'yan uwanku, kuna ganin cewa kun yi nasara kenan na ci gaba da rusa ni ko na tsoratar da ni? Kuna ganin kaman zan tona asirinku ne? Ni ba zan ci gaba da tona muku asiri ba. Mu abin da muka yi a wancan lokaci mun yi saboda mukunta, sannan kuma an shawo kan wannan ɓanna da ke faruwa a cikin wannan bariki. Bari in tabbata muku, kayan mu gama wannan makaranta, kusan dukkan mu da aka yi mana alƙawarin aiki, aiki kuma na hukuma na tsaro, mafi yawan mu duka mun shiga wannan ayyuka na tsaro. Kuma ku kun sani, ni na shiga, an sa ni ɓangaren hukumar leƙen asiri da ayyukan sirri na Najeriya, wato hukumar DSS. Kuma na yi aiki lafiya, na gama lafiya, na yi ritaya, na dawo Birnin Kebbi, babban birnin jiha ta, na zauna. Amma kun bi ni da sharri. Ku sani, muna da cikakken record, muna da cikakkun bayanai, muna da evidence. Wasu daga cikin witnesses ɗinmu sun mutu, kuma ana ci gaba da mutuwa. Wasu victims suna raye, wasu sun mutu. Wasu culprits wanda suke aikata laifin, masu aikata laifin, wasu suna raye, wasu sun mutu. Yana da kyau mu tattara bayanai wuri guda saboda sharri irin wannan. Amma a koda yaushe ina son ku gane abu guda: kun yi min sharri kala-kala, kun zuba min da mutunci a wurin waɗanda ba su san me yake faruwa ba. Ni kuma na bakku da Allah. Amma ku sani, duk wanda ya san da cewa Isyaku Garba Zuru ɗan luwaɗi ne, in dai ɗan Haliru Abdu ne, domin wannan mugun aikin ya taso ne daga gare ku wanda muka yi makaranta. Kuna takaman wai kun san ni, kun san ba ku san ni ba, ku san komai ba. Wasu ma daga cikin kuma wasu abun ba mu iya faɗi. Amma duk wanda yake ganin cewa ni ɗan luwaɗi ne kuma ya yi shiru ya rufa min asiri, in dai ɗan garin Birnin Kebbi ne, Allah tsine maka albarka. Ya Ubangiji Allah ya tsine maka albarka kuma ya hana ka abin da kake nema a duniya. Amma bari in baka wata dama, kai da ku da kuke jiwana da kalmar luwaɗi. Zan iya baku dama awa 1, duk bayanan da za ku zo ku yi shi. Mu haɗu a ofishin hukumar Hisba. Duk wanda yake da hujja, na ya ƙalubalance shi ya zo hukumar Hisba ya ƙalubalance ni, a kira ni. Amma duk abin da za a yi, ban yarda da mu yi ba a asirce. Za mu yi ne live. Zan iya baka dama ka yi abin da za ka yi, ka faɗi abin da za ka faɗa na awa guda. Amma ni kuma na tabbata maka cikin minti 5 zuwa 10 zan kawo hujjojin da zan rusa ka. Amma kafin a kai ga wannan mataki, saurara da kyau. Ku da muka yi makaranta da ku Haliru Abdu, ku fara zuwa takwanna ku rubuta ma kwamishinan 'yan sanda takarda na neman bayanai na shin a cikin masarautu huɗu da muke da su a jihar Kebbi, da wace masarauta da wace masarauta da wace masarauta hierarchy na ainihin yawan 'yan luwaɗi a kowane masarauta. A kowane masarautar a gaya muku mutum nawa ne ke harkar luwaɗi, yawan 'yan luwaɗi a wannan masarautar. Sai ka duba wace masarauta ce ta yi na ɗaya a wannan masarautar. Kuma sai ka duba wani local government ne a cikin wannan masarautar za ta zama ta ɗaya wajen yawan masu aikata luwaɗi. Sa'an nan kuma a wannan local government wani gari ne yake da yawan masu aikata luwaɗi. Kada ku yi zaton za ku yi playing sense ɗin mutane. Wasu abubuwa code of operation ne, ba zan faɗe su ba a nan harka media, a'a. Amma na tabbata maka, wallahi in har ka gaji kunya, wallahi sai ka kasa bacci. Jama'a, ina so amfani da wannan dama in gaya muku, Wallahi 'yan luwaɗi suna da ƙungiya mai mugun ƙarfi, da su da ƙungiyar mata, matan aure mazinata, da maza masu aure masu zina da matan aure, da ƙungiyar amore, a yi luwaɗi, a yi zina da matan aure, a yi zina, a yi abin da aka ga dama. Wallahi idan ka ce sai ka ja da su, in ɗan kasuwa ne kai, za ka yi mamaki yadda za a haɗa kai a ƙulla maka wani sharri, billahi da za a raba ka da kasuwancinka. Idan ma'aikacin gwamnati ne kai, za ka yi mamakin irin bala'i da za a shirya maka ya ta binka a rayuwa, ka rasa sanin dalilin me ke faruwa. Duk sharrin wayannan mutane ne. Wayannan mutanen sun shiga cikin kasuwanci na, sun ƙulla min sharri, sun anshe min shaguna, sun yi abin da za su yi sharri, an ƙulla min haƙƙorin kwamishinan 'yan sanda aka zo aka kama na, aka ce ma duk gaba ɗaya wayoyi da ake sacewa jihar Kebbi a lokacin da nake harkar waya cewa ni ke unlocking. CID huɗu suka to suka kama ni, amma Allah ya wanke ni. Ran da aka je, duk bai wuce matter of hours ba, aka yi bincike, aka tabbatar ƙarya ne, sharri ne, hasada ne ma na kasuwanci, ƙazafi, aka sake ni. Haka kuma mutanen nan suka sake zuwa suka anshe min shaguna na guda uku a wani plaza a nan Ahmadu Bello Way. Ya ku jama'a, ni Isiyaku ba ɗan luwaɗi ba ne. ‘Ya'yana, ‘yan uwana, surukaina, abokaina, makwabtana da duk wasu mutanen kirki da ke tattare da ni, yau kun ji gaskiyar lamari. Amma idan akwai duk gaba ɗaya a cikin garin Birnin Kebbi, na ba da hankali a garin Birnin Kebbi saboda duk yawo da na yi, shekarun da na yi, jihohi da na zauna, wallahi babu inda aka taɓa jiwa na da harkar luwaɗi. Kuma ma in mutum yana da hankali, ka kalli tsarin rayuwata, bai yi kama da 'yan luwaɗi ba. Saboda shi 'yan luwaɗi akwai wasu abubuwa da ke tahiye tare da abin, dole sai ka gan alamun nan na irin wannan hulɗa ɗin. Don Allah kun ga irin wannan abu ne. To saboda haka daga ƙarshe ina kira, ina kuma kira, na kuma sake kira da cewa don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, ku rabu da ni a zauna lafiya. Sannan ga wani kuma sata ansa jama'a. A duk lokacin da kuka gan ainihin ni Isiyaku na shigo cikin jama'a, ban ce ma kowa kuma ba, na yi sallama, na abin zai na tayata, wani ya kushi ya kama zagi, ai dan luwaɗi ne, dan kaza kaza kaza. Saurara da kyau, ka bincika da kyau, wannan mutumin dan luwaɗi ne, dan luwaɗi ne. Irin su suna haka ne wai saboda su kawar da hankali kada a ce yan luwaɗi ne. Duk wanda ka gan na zo ga guri ya kushe, ko wurin kasuwanci ko ofis ko wani abu makamancin haka, ya kama zagi na cewa ɗan luwaɗi ne, don Allah ka bincika da kyau, shi kansa ɗan luwaɗi ne, ɓoyan kurwa yake yi. Ku lura da kyau, duk na tafi ofishin mutum ko wani ma'aikacin gwamnati babba ko wani tsaka-tsaka ko ƙarami, kaga ya tsane ni akan ban masa komai ba, ko ya ɗaure mun fuska, ko ya canja mood ɗin shi gaba ɗaya, wallahi ka bincika da kyau, ko dai ɗan luwaɗi ne, ko kuma ɗan ƙungiyar nan ne na masu zina da matan aure, ko kuma ƙungiyar nan ne mazinata, ko kuma ƙungiyar nan ne matsafa da sunan neman duniya ko neman shugabanci ko na abu makamancin haka, ko kuma a more rayuwa. Jama'a, na san na shahara sosai wurin haɗa bayanan sirri. Kamar yanzu a kamfani na Sinora International muna da Sinora Files, wanda ba abin da muke a wurin nan illa haɗa bayanai wayanda suka shafi zamantakewa. Idan akwai abin da ya ɗaure maka kai akan wasu bayanai na wasu abubuwa jihar Kebbi, ka tuntuɓe mu. Muna da cikakken rajista, za mu taimaka maka. Idan kai ne abin ya shafa, wallahi za mu taimaka maka wurin bincike. Hukumomi su yi nasu, doka bata hana mu mu namu ba. Yadda ka san kowane hukuma ko kowane kamfani dangane da abin da take yi, hukuma ta bata dama, Najeriya ta bada wannan dama, constitution ya bada dama, corporate affairs sun bada dama under memorandum of association na company. Saboda haka jama'a, ina gode muku da kuka saurari wannan bidiyo din har zuwa wannan lokaci, kuma da yardan Allah zan ci gaba da zaƙulo muku wasu abubuwa da ya kamata ku sani saboda kariya da kuma amfani don a samu ainihin albarkar zamantakewa. Kuma na ƙalubalance ku, ku jami'an tsaro, don girman Allah, musamman wayanda kuke ɓangaren harkar leƙen asiri. Yau duniya ta lalace. Idan kuka ayyuka na sirri irin wannan, kuma ku samu hujja ku ajiye, saboda ko da kun yi ritaya an to ana muku abin da ake mana yanzu, ku kare kanku. A wancan lokaci ba mu yi zaton irin hakan za ta faru ba.